Babul masihi alal khuffain, babi na shafa akan huffofi guda biyu. An al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu qala kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Mughira dan Shu'ba, yaddan Allah ta tabbata a gare shi, ya ce na kasance tare da Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fatawadda, sai yayi alwala. Fa ahawaitu li anzi'a khuffaihi, sai na zira hannuna domin in zare mai huffofin shi guda biyu. Faƙala, hai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da'ahuma, barsu. Yace da'ahuma, barsu, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, lalle ni na shigar da su suna wato masu tsarki. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce mai da'ahuma, kenan ya bar su, kai yayi kai ya zare su, tunda da ya so ya cire su ne, ya ɗebe su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce mashi bar su, lalle ne ni na shigar da su suna masu tsarki. Tahirataini wannan hali ne na su huffofin guda biyu, kenan a halin tsarki ya shigar da su. Da nan ne aka gano cewa duk wanda ya sanya huffofin shi ba wato ƙawahuwan shi suna masu tsarki ba, to bai halatta ba ya shafa a kansu. Fa masaha alaihima, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa a kansu. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Wannan hadisin na Mughira akwai darussa a cikin shi masu yawa. Ɗaya daga cikin darussan da ke ciki shine akwai nuna muna wato halaccin shafa akan huffofi. Shi kuma wannan halaccin hadisai ne mutawatirai daga manzon Allah sallallahu. Akwai sunna mutawatira da ta tabbatar da wannan, sannan kuma akwai ijma'in malamai wanda babu saɓani da ya tabbatar da halaccin shafa akan huffi. To wannan hadisin yana cikin manya-manyan dalilan da aka dogara akan su domin nuna cewa ya halatta wanda ya sanya huffi ya shafa akan shi. Karatu na biyu da yake cikin wannan hadisin shine akwai karantar da mu wato hidima ga ma'abuta falala. Kenan domin Mughira hidima ce yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yin hidima ga mutanen da suke da falala akwai lada, kuma akwai samun kusanci a wajen Allah, ko yin hidima ga malamai, ko kuma yin hidima ga manyan mutane masu manyan shekaru, tsofaffi, dattawa masu hurhura, ko kuma wato makamantansu. Da mutanen da musulunci ya umarni a girmama su, a mutunta su, to yi masu hidima akwai lada. Karatu na uku da ke cikin wannan hadisin kenan akwai karantar da mu abin da ake kira da suna huffi, domin kalmar alkhuf ba ta karɓan komi sai irin wannan huffofin wanda aka yi na fata, kuma wanda suke suturce wurin da aka farlanta su suturce. Na malamai sun ce huffofin da ba su suturce wurin da aka ce ba, daga wato wanda suke ƙasa ga idan sawu, to wannan ba huffi ba ne a shari'ance, bai halatta a yi shafa akan shi ba sai wanda yake suturce idan sawu. A cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa bai halatta ba a yi shafa akan huffi sai idan an sanya shi a halin alwala. Sharaɗi ne wannan daga cikin sharɗin shafa akan huffi, sai idan mutum ya lokacin da ya sanya huffofin shi yana da alwala ne ya sanya shi. Lokacin nan ne idan ya so sake wani alwala, in ya kawo akan kawahuwa sai ya shafa a kansu. Amma idan ya sa babu alwala, shine ma'ana fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Kenan idan ya sanya ba lokacin da yake da alwala ba, zai shafa a kansu ba. Cikin wannan hadisi akwai karantar da mu cewa idan mutum yayi alwala sai ya wanke kafar shi guda, sai ya ɗauko huffi ya sanya, daga baya ya wanke gudai ya ɗauko huffi ya sanya, bai halatta ba ya shafa a kan shi, domin saboda baya karɓan ma'anan fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Dole sai bayan ka gama wanke ƙawahuwan gaba ɗaya, idan ka sanya huffin ka bayan haka, lokacin nan ne ka sanya suna masu tsarki duka biyu. Amma in ka wanke ƙafa guda sai ka sanya, sai ka ci gaba da wanke guda, ita ma daga ba ka sanya, wannan baya karɓan ma'anan fa inni adkhaltuhuma tahiratayn. Fa inni adkhaltuhuma tahiratan dai, amma tahiratayn su biyan gaba ɗaya shine lokacin da dukkanin su biyan ka wanke. Idan ba su gama wankuwa ba, to bai halatta ba ka yi ƙoƙarin sanya kenan. Sannan kuma karatu na takwas, wannan hadisin yana mai da martani ga 'yan Shi'a wanda suka ce wanke kahuwa za a yi ba a shafa, da kuma Khawarij. Walil arba'ati.
Yace wato hadisi wanda ya zo daga al-arba'a, ashabu sunan kenan, al-arba'a illan Nasa'i kenan, sai dai Nasa'i. To anhu wannan kenan damirin yana komawa zuwa gawa ga Mughira, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam masaha a'la al-khuffi wa asfalahu. Lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi shafa akan a'la al-khuffi, saman huffi, wa asfalahu, da kuma ƙasan shi. Saman huffi sabanin ƙasan shi ne ko? Ƙasan huffi nan ne inda ake takawa, wurin da ke taɓo ƙazamta. Shi kuma saman huffi kaga ba wajen da ake takawa ba ne. To wannan hadisin na Mughira ya ce manzo Allah sallallahu ya shafa akan saman huffi da ƙasan shi. Inda wannan hadisin ya inganta, to da shi kenan hadisin ya karantar da mu cewa shafa akan huffi sama da ƙasa ne za a shafa gaba ɗaya ko? To amma sai dai hadisin kamar yanda Ibn Hajar ya ce wa fi isnadihi da'fun, a cikin isnadin shi akwai rauni. Dalilin raunin kuma shine saboda cikin marawaitan akwai Katibul Mughira. Shi kuma Katibul Mughira malamai sun mai hukuncin cewa da ifi ne. Malamai suna da magana akan Katibul Mughira, don haka in dai akwai ya cikin marawaitan hadisi, to na hadisin kurwa ake yi mashi. Saboda haka ga hadisin akwai Katibul Mughira ciki. Wa an Ali radiyallahu anhu, wannan hadisin daga Ali ibn Abi Talib, yadda Allah ta tabbata a gare shi, annahu qala, lalle shi Ali ibn Abi Talib ya ce, law kana ad-dinu bir ra'ayi, da dai a ce addini ya kasance da ra'ayi ne, lakana asfalul khuffi, to da ƙasan huffi ya kasance aula bil masihi, shine yafi dacewa da shahwa, min a'lahu, akan saman shi. Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala zahiri khuffaihi, kuma haƙiƙa na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana shafa akan bayan huffofin shi. Akhrajahu Abu Dawuda bi isnadin hasanin. Abu Dawuda ya fitar da shi da isnadi mai kyau. To wannan hadisin kaga shi yake da inganci akan wancan wanda ya ce a shahi ƙasa da sama. Wannan ya nuna wato kore maganar wasu malaman fiqihu da suka rubuta cikin littafin fiqihu cewa yanda ake shafa akan hufi shine zaka ɗora hannunka na hagun can ƙasan hufi wajen kanun yatsun hufi, shi kuma hannun dama sai ka ɗora shi daga sama, sai ka ja su ka tafi gaba. Ina ga cikin Iziya ne ko risala ne ko kuma duka biyun sun haɗe shi ko? To ka dai ga wannan fiqihun ta tashi. Shi yasa ba a son mutum ya zama karatun shi na fiqihu ne kadai, sai ya zama ɗan gardama ne shi. Kullum aka ce mai ga daidai sai ya ta faɗa ce ga abin rubuce cikin littafai. Saboda wato hadisi yana gaba ga fiqihu. Fiqihu daga hadisi ake ɗebo ta. In malaman hadisi suka gayi ma magana, to ka riƙe ta da hannu biyu biyu, saboda hujjan su ta fi ƙarfi akan hujjan masu fiqihu. Ya mutum ya zama kawai shi ɗan fiqihu ne, to ƙarshe lalacewa yake. Zai zama wasu ababe waɗanda an gina su ne akan wasu dalilai masu rauni, shi sai riƙe su kamkamkam ya ta faɗa da wanda suka kawo mashi hadisai ingantattu. To kaga su kenan ya nuna malaman Malikiya sun gina wannan hukuncin nasu akan wancan hadisin mai rauni ko wanda ke da kai Katibul Mughira ciki. To hadisi an ce akwai Katibul Mughira, ba sai a haƙuri da shi ba. Haka wannan hadisin na Ali ibn Abi Talib, yarda Allah tabbata gare shi, ya ce law kana dinu bir ra'ayi, inda dai addini da ra'ayi ne. Me ra'ayi? Ra'ayi shine sa hankali da kuma nazari cikin abu ko? Shine ra'ayi. Ka sa hankalinka ka auna, sannan kuma ka yi nazari, ka yi tunani da kwakwalwanka. To inda addini haka nan ne, kawai zaune ne ake a buga tagumi, sai a yi tunani, sai a ga abin da ya dace da abin da bai dace ba. Ko kuma inda addini hankali ne ake sanya a auna, to ba haka nan ba ne. Shi addini ba da ra'ayi ba ne, da menene? Da dalilai ne kawai tabbatattu, tabbatattun dalilai da su ne ake addini. Don haka wannan magana ta Ali ibn Abi Talib magana ce ta mai ilimi wanda ya san musulunci sani na gaskiya, wanda ya san addinin Allah, wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ba ma ya zauna ba kadai, wanda ya kwankwaɗi tarbiyyar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato har ya zuwa rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine yake faɗin wannan magana domin ya nuna cewa addinin musulunci ba da ra'ayi ake yin shi ba, kuma ba zuwa ba ne ake kawai. Wannan yana martani akan masu auna shari'ar Allah da hankulansu.
Wasu kawai su hankulinsu su ne ma'auni, kawai ba yiwuwa. Me yasa ba yiwuwa? Yiwu hankali ba ya ɗauka. Kan shi yana cewa hankali ba ya ɗauka, don haka kawai ba yiwuwa. To kaga shari'ar Allah ba a auna ta da hankali. Saboda haka Ali ibn Abi Talib yake cewa da dai a ce addini da ra'ayi ake yin shi, to shi a ra'ayin shi yana gani lakana asfalul khuffi aula bil masih, ai da kasan huffi ya hi dacewa da a shahe shi min a'lahu akan saman shi, saboda ai kasan nan ne ake takawa. Shahwai in ana son ai kamata a shahe inda ake tako kazamtai go, to sai Ali ya ga a can sama ne ake shafa kawai shi ke. Shi ne yake cewa lalle inda addini da ra'ayi ne, shi da yana ganin kasan hufin nan ya hi dacewa a shafa akan saman shi. Sai ya ce wa qad ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma haƙiƙan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala zahiri khuffai, yana shafa akan wato bayan huffin shi kenan daga sama. Akhrajahu Abu Dawuda bi isnadin hasani. Abu Dawuda ya fitar da wannan hadisi da isnadi mai kyau. Da haka wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu yanda ake shafa akan huffi. Shine kawai mutum zai jiƙo hannun shi ne da ruwa, yatsun shi suna da ruwa, haka sai ya zo ya aza a yatsun shi akan yatsi akan yatsun ƙahuwan shi. Kenan zai aza hannun shi akan yatsun ƙahuwan shi tun daga farkon su sai ya ja har can zuwa wato saman kwabri. To wannan shine shafa akan huffi wanda ya tabbata. Bayan nan babu wani ƙari, kuma sau guda ake, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, kuma ba a san ka shafa ka kwaso ruwa ka zo ka jiƙe ƙahuwanka da su, duka ba wannan bane. Kawai hannuwanka ne yanda ka san kana shafa a kanka wajen alwala, za ka jiƙo hannuwanka da ruwa sai ka ɗora a kan yatsun ƙahuwanka sai ka ja har ya zuwa can saman ƙwabri. To idan kai haka shi kenan ka yi shafa akan huffi, ya zama madadin wato wankewa.